Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 40. Jim kaɗan Haidar ya fito daga cikin gidan hannunsa riƙe da suitcase har da laptop bag, alamun dai abubuwan amfaninsa ya ɗauka. Hisham na huci yake duban Haidar sanda ya isa jikin motar. A kan idonsa Haidar ya zuba duk wasu abubuwansa a bayan motar, ya buɗe mazaunin direba zai shiga. A nan Hisham ya hango kamar da mutum a cikin motar. Daidai lokacin kuma Ummul ta soma ƙoƙarin miƙewa zaune. Hisham ya hango ta cikin motar, zuciyarsa ta yi wani irin tsinkewa. A fili ya furta, "Ummul? No, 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 this can't be. She can't get hurt." Yana magana cikin tsananin cewa bai san sanda Haidar ya ja motar ya bar wajen ba. A rikice Haidar ya je ya shiga tashi motar daga can inda ya aje ta. Yana tuƙi yana kiran layin Anisa. Tana ɗauka ya fara magana cikin huci. "Na san inda Ummul take, tana cikin motar, tana tare da Haidar." Anisa ta ce, "So, kai tunanin wani abu, ka ɗauke ta ka gudu." Asale ya ce, "Shut up, ki min shiru. Ke ce kika bani shawarar na shirya ma Haidar accident. Ta haka ne zai leading ɗina zuwa inda ya ɓoye Ummul. Na ɗauki shawarar ki na lalata birkin motarsa. Kuma yanzu komai na iya faruwa da Ummul. Damn you! Na yi kuskuren ɗaukar shawarar ki." Cikin cewa Anisa ke faɗin, "Idiot! I didn't say you should tamper with his brakes. Cewa ne ka jawo wani ɗan ƙaramin abu da zai hana motar tashi, ko wani abu mai kama da wannan. Amma ni ban ce ka taɓa birkinsa ba, ban ce ka sa shi ya accident ba. Ba kai tunanin duk za su iya rasa rayuwarsu ba a cikin motar?" Sai ta fara kuka tana faɗin, "Wayyo Haidar, idan wani abu ya samu da Haidar wallahi ba zan taɓa yafe maka ba." Hisham ya daka mata tsawa da faɗin, "Shut up, ki min shiru banza. Ba zan iya rasa Ummul ba, ba zan rasa ta ba. Kuma idan wani abu ya same ta ke ce zaki biya." Bai kuma tsaya sauraron ta ba ya katse wayar yana mai dukan sitiyarin mota da iyaka ƙarfinsa. A ɓangaren Daddy kuwa, tun da ya koma ofis tunanin abin da Momi ke masa ya sha masa kai. Da fara ta bashi zaɓi cewar zai iya datse aurensa idan ya so. Yanzu kuma tana nuna masa kamar dai zaman ɗanta kawai take a gida. Kamar dai shi ɗin bai da wani muhimmanci a wajenta. Ya sani ya so Kwaisai da duka zuciyarsa. Asali ma bai taɓa son wata mace kamar yadda ya so Kwaisai ba. Amma bayan abin da ta masa, bayan raba shi da matarsa da sheganta cikin ɗansa da ta sa ya ji ta fitar masa daga rai. Ba ita kaɗai ba, kowace mace ma ta fice masa a rai. Ya ji baya mararin wani abu mai suna soyayya, saboda macen da ya nuna mata zallar soyayya ta ci amanarsa, wanda hakan ya sa ya ɗebi Kwaisai ya watsar, sannan bai kuma yunƙurin sake wani auren ba. Kamar yadda ta ce, kasuwancinsa shine kawai a gabansa, shine rayuwarsa, shine komai nashi. Bai kuma damu da idan Kwaisai bata nuna damuwarta a kansa ba. Asali ma yadda take son jawo hankalinsa zuwa gare ta da kuma ɗanta tun bayan abin da ya faru, sai hakan yake tunzura shi, yake nuna mata da ita da ɗanta ba sa gaban shi. Asali ma babu abin da ya baiwa rashin muhimmanci irin su. Amma me yasa yake jin haka yanzu? Me yasa yake jin yanzu da Kwaisai ta fara nuna baya gabanta abin yake masa zafi sosai? Me ya dalili? Me yasa yake jin ciwon haka bayan abin da yake buri kenan tsawon shekarun nan? Ya ɗan furzar da huci yana aje biran da ke hannunsa. Alhaji Gimba da ke ta sallama Daddy bai san da zuwansa ba saboda nisa da ya cikin duniyar tunani. Ya ƙara so ya zauna a kujera mai kallon ta abokinsa. Daddy ya ɗan yi gajeren tsaki. "Yi haƙuri Gimba, ban ji shigowarka ba." Alhaji Gimba ya murmusa. "Ina kuwa za ka ji shigowa ta malam? Madan ta caza maka kai." Ya yi magana cikin barkwanci irin na abokai. Daddy ya kuma yin gajeren tsaki. "Kar ka soma, mu tattauna abin da ke gabanmu kawai." Girgiza kai Alhaji Gimba yana juyi cikin kujera. "Abokina kenan. Kana na a Aliyunka da na sani. Ko ka san ɗanka kai ya gado tsaf? Bai bar maka komai ba." Daddy ya kuma yin gajeren tsaki. "Za mu sake magana akan wannan ne?" Ƙware, ba za ka iya jure ma hakan ba, saboda su ɗin ahalinka ne. Daddy ya kuma limshe idonsa cike da ƙosawa. "Gimba, please, my day is bad enough coming to add to it. Kar ka min magana ɗaya cikin biyun nan. Abin da nake faɗa maka a kullum shi zan sake tunasar da kai. Baka da wanda ya fi maka su, su ɗin ahalinka ne." Daddy ya kuma yin tsaki. "Gimba, please get out before I ask my secretary to take you out." Ya ƙara shi yana nuna masa ƙofa. Murmushi Alhaji Gimba ya kuma yi. "Seems like your pride is speaking for you again, abokina." Ya kuma gyara zamansa. "Ita rayuwar nan, injiniya, wallahi kyauta ce. Yau dubu nawa ne ba su da damar rayuwa irin tamu? Ba wai ƙuruciya muka fi su ba. Ka juya ka ga environment ɗinka sosai, Ka ga masu irin shekarunka guda nawa ne? A ajiye magana arziki da kuɗi da dama ta rayuwa. Ka duba masu arzikin lafiya irin naka guda nawa ne? Ka duba masu ahali irin naka guda nawa ne? Shin ka san wani ya tara arzikin amma bai da lafiyar cin daɗin arzikin? Shin ka san wani ya tara dukiya amma bai da magaji? Shi da za a amshe duka dukiyar da ya mallaka don a mallaka masa irin ɗan da ka mallaka, ƙwara ɗaya tak, da ya fiye masa duk wani arzikin duniya nan da za a bashi. Dadi ya girgiza kai kaɗan. Me kake son cewa? Kana nufin bani da godiya? Alhaji Gimba ya katse shi. Saboda ka kasa barin bayanka wanda hakan ke rusa yau ɗinka. Ya ɗan gyara zamansa. Kuma ka san ina matsalar take? A naka tunanin, bayan abin da ya faru da kai a baya, kasuwancinka shine abin da ya keeping ɗinka moving. Amma ba haka ba ne. Wannan ahalin da kullum kake ikirarin ba su da muhimmanci a cikin rayuwarka, su ne suka keeping ɗinka moving forward. Matarka da ɗanka. Amma ba business ɗinka ba kamar yadda kake tunani. Ya ɗan numfasa yana jinjina kai. Your company is just a distraction, not your source of happiness. Wannan ahalin da a kullum kake tashi ka gansu, su ne suke cike wannan gurbin ciwon da ke cikin zuciyarka. Katse shi wannan karan Dadi ya, saɓanin haka ne, ganinsa a kullum da nake shi yake tuna min baya. Kuma wataƙila shi ne ya sa abin da ya faru a baya ya ƙi wucewa a raina. Wataƙila da a ce ba na ganin su, da abubuwa ba su zama irin haka ba. Alhaji Gimba ya girgiza kai yana murmushi. So tari za mu so abu, amma ba alkhairi ba ne a wajenmu. Sannan so tari za mu ƙi abu, amma alkhairi ne a tattare da mu. Wataƙila ɗanka da ka rasa tun kafin ya zo duniya ba alkhairi ba ne a cikin rayuwarka. Wataƙila ɗanka Haidar da Allah ya bar maka shi, shi ne alkhairin a gare ka. Bari in maka tuni da wata kisa ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam da malaminsa Kidir, wanda a ƙauli mafi rinjaye shi ma Kidir ɗin annabi ne. A cikin tafiyarsu da suka yi wanda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ke neman ilimi wajen Kidir, sun ga wani yaro a hanyarsu, kuma Annabi Kidir ya kashe yaron, wanda har Annabi Musa ya gaza haƙuri sai da ya tambaye shi me yasa zai kashe ran da bai ji ba bai gani ba. Ko da suka zo rabuwa, Annabi Kidir ya amsa masa amsoshin tambayoyinsa da ya gaza haƙuri a kansu. Shi wannan yaron da ya kashe, iyayensa mutanen kirki ne, shi kuma yaron Allah ya ƙaddari idan ya girma zai lalace, kuma iyayen nasa suna matuƙar son sa, za su jarabtu da shi har ya lalata su, don haka Allah ya masa umarni da ya kashe wannan yaron. Ya ɗan numfasa yana kallon Dadi da jikinsa ya sanyi sosai. Karatun da zaka ɗauka a nan, wani sa'in abu ba alkhairi ba ne a wajenka, sai Allah ya ɗauke maka shi cikin rahamarsa. Wataƙila wannan ɗan da ka rasa tun yana ciki, wataƙila za ka jarabtu da shi, sai Allah ya maka sauyi da wannan ɗan wanda ka kasa gani kuma ka kasa appreciating ɗinsa. Ya ɗan kuma gyara zamansa. In ka bar tawakkali, ina ka bar imani da ƙaddara, abokina? Dadi ya dube shi a sanye da idanunsa da suka kaɗa ba tare da ya ce komai ba. Alhaji Gimba ya ci gaba da jinjina kai. You need to let go of the past and accept what you have kafin lokaci ya ƙure maka. Kafin ka yi nadama mara amfani, abokina. Ya miƙe yana faɗin, zan koma bakin aiki kafin ka sa sakatare ka ta kore ni. Kai tunani akan abin da muka tattauna, don lokaci baya jiran mu. Daga haka ya fice ya ƙyale Dadi nan zaune yana juyi a cikin kujera. A ɓangaren Haidar kuwa suna tafe akan kwalta. Gudu yake sosai yana tunanin ahalin da ya girma da su a matsayin iyaye. Wani ɓangare na zuciyarsa na tunanin Darin da abin da ta yi masa. Me yasa rayuwarsa take a haka? Me yasa abubuwa suke zuwa masa yadda suke zuwa? Me yasa rayuwarsa gaba ɗaya ba ta da alƙibla tun tasowarsa? Me yasa? Me yasa? Tambayoyin da zuciyarsa ke ta nanata masa kenan. Ga gudu da yake akan kwalta har bai san gudun nasa ya shige misali ba. Ƙoƙarin danna birki yake amma baya yi. Ga gudu da yake, gashi sun fara ratsa tsakiyar motoci. A razana Ummul take dubansa tana tambayarsa me ke faruwa. Haidar ya ci gaba da ƙoƙarin danna birki yana faɗin, "The brakes is not working." Ummul ta soma salati tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin Haidar ya ƙoƙarin kaucewa wata mota, wadda hakan ya sa tasu mota ta bar kan kwalta ta faɗa gefen titi. Haka mota ta dinga juyi har sai da ta isa jikin wata bishiya. Sosai Momi ke kuka sanda suka iso asibitin. Anisa na biye da ita, ita ma tana matsar kwalla. Hankali a tashe Momi ta zo tana tambayar staff ɗin inda Haidar yake. A daidai nan su Dadi da Alhaji Gimba suka fito daga wata ƙofa. Dan dama sanda accident ɗin ya faru kamfani aka kira aka sanar. Dadi ya tsaye yana duban inda take kuka. Anisa na ƙoƙarin kwantar mata da hankali bayan ma'aikatan asibitin sun sanar da ita Haidar da matarsa suna can ER, likitoci na kula da su. Wayar Dadi ta soma ruri. Daga kamfani ake kiransa. Dafe goshinsa yana lumshe ido sanda yake amsa kiran. Ga dukkan alamu ba labari mai daɗi ake sanar da shi ba ta wayar.
Alhaji Gimba ya dube shi yana girgiza kai kaɗan. Akwai wani abu ne? Dan furzar da huci Daddy ya, wani abu ya faru a kamfani. Alhaji Gimba ya ce, emergency ne? Me ya faru? Ban sani ba, Gimba. Shiru Alhaji Gimba yana dubansa. Tunaninsa ɗaya, injiniya zai iya tafiya ya bar asibitin, musamman da yake Haidar ne a asibitin. Sanin irin alaƙar da ke tsakanin injiniya da ahalinsa. Musamman ma da yake matsala ce ta kunno a kamfaninsa. Ya sani da za a bar injiniya ya zaɓi tsakanin kamfaninsa da ɗansa, zai zaɓi kamfaninsa ne. A halin yanzu ahalinsa suna buƙatar sa fiye da koyaushe. Addu'arsa Allah ya sa kar injiniya ya tafi ya bar ahalinsa a cikin yanayin da suka tsinci kansu na jarabawa. Yana tsaka da tunanin kamar daga sama ya jiyo muryar Daddy. Ka je ka kula da al'amarin a can. Alhaji Gimba ya dube shi da mamaki. Ya kasa ɓoye farin cikinsa na hukuncin da injiniya ya ɗauka na tsayawa asibitin wajen ahalinsa. Haka na nufin injiniya ya zaɓi ɗansa sama da kamfaninsa da kasuwancinsa a karo na farko. Da sauri ya jinjina kai. Kar ka samu damuwa, abokina, zan je na kula da komai a can. Ka tsaya a nan, ahalinka suna buƙatar ka. Ya ƙarashe cikin ƙoƙarin ƙarfafa Daddy gwiwa, wanda sam ƙarfin halinsa ya hana ya nuna tsananin damuwarsa. Kai dubansa inda Momi take zaune bayan Alhaji Gimba ya shige. Anisa sai ƙoƙarin kwantar mata da hankali take da kalamai masu kwantar da hankali cewa Haidar har ma da Ummul za su samu lafiya. Sai kuma ta miƙe tana duban Momin, wacce har lokacin ba ta iya cewa komai sai hawaye da ke gangaro mata. Bari an kawo miki ruwa, Momi. Ta ƙarashe tana shigewa. Bayan Anisa ta shige, Daddy yau Momi ƙuri yana dubanta inda take tsaye. Yana kallon yadda take casgar kuka mai tsuma zuciya. Tun bayan abin da ya faru tsakaninsa da Kwaise, zai iya cewa bai sake jin ya damu da wata damuwa da ya dangance ta cikin zuciyarsa ba, musamman idan abin ya shafe ta ita da ɗanta ne. Amma yau ɗin sai ya ji har ƙasan zuciyarsa yana jin zafin kukan da Kwaise take. Har cikin zuciyarsa yana so ya ƙarasa gare ta ya rungume ta a cikin jikinsa, amma sai yake jin ba zai iya hakan ba. Limshe idanunsa yana mai barin wajen cikin sauri, don san baya son sauraron kukan da take. Yana masa ciwo matuƙa. A can waje koko da Anisa ta fita sun samu sun keɓe da Hisham, da kuma dubansa a hasale. Ka san me? Ƙwaƙwalwarka ba ta aiki sam. Wai ma wace irin ƙwaƙwalwa ce a kanka? Katse ta yi kamar zai makure ta. Kar ki kuskura ki ci mutunci na. Laifinki ne tun da farko. Ke ce kika kawo shawarar na shirya masa hatsari. Idan akwai wanda za a tuhuma a nan, to ke ce. Anisa na huci take nuna shi. Kai addu'a kai wani abu ya samu Haidar. Don wallahi idan wani abu ya samu Haidar sai na tona maka asiri. Murmushi Haidar yake da gefen baki. Idan hakan barazana ce, ki ajiye ta zuwa anjima har mu ji wani yanayi Ummul ke ciki. Don na miki alƙawarin idan har wani abu ya same ta, zaki da na sanin sani na. Ya ƙara jijiyoyin fuskarsa suna mummiƙewa. Anisa ta zaro ido tana duban Hisham cike da mamakin irin san da yake ma Ummul. Furzar da huci ta haɗe da rausayar da idanu, dan ba za ta bashi damar ganin gazawarta ba. Mu daina ɓata kanmu lokaci muna nuna juna yatsa, ba zai taimake mu ba. Na zata da ka shirya hatsarin za ka ɗauke Ummul ka gudu da ita. Na zaci ka ce kana tsananin muradin kasancewa da ita. Me yasa kai wasa da damar ka? Me yasa baka sace ta ba kowa ya huta? Ta ƙara shi tana huce. Murmushin da ya sake da gefen baki yana duban ta. Kin zata ni shashasha ne? Ya kuma murmusa yana duban Anisa. Bari in sanar da ke gaskiyar lamarin. Ni ne wannan mutumin da ba a tantance ko waye ba da ya kira kamfani ya sanar da hatsarin nasu. Ya jinjina kai yana ci gaba da murmushi. Ina gefe ina kallon komai har 'yan kwana-kwana suka kawo musu ɗauki. Daidai da daƙiƙa guda ban bar wajen ba. Har sai da na tabbatar sun samu taimakon gaggawa na nan take. Ya kuma murmusawa yana kallon Anisa da ta zama confused tana kallon makircin da ya dama nata. Hisham ya ci gaba. Alaƙa mai kyau, mai tsafta, mai cike da yadda nake son ƙullawa da Ummul, wadda babu algus a cikinta. Sannan ki yarda da ni, na shirya wa hakan. Ba zan taɓa bari ta zargi soyayya da nake mata ba. Za ta zo gare ni da yadda amincewarta ne, kuma za ta zama ta ba tare da wani ya tilasta mata ba. Kin fahimta? Anisa ta tsare shi da ido, sai kuma ta girgiza kai. Zan so hakan ya kasance a cikin gaggawa. Tana iya da faɗin hakan ta sa kai ta shige tana huce. A yadda ta bar Momi haka ta same ta, har lokacin tana matse hawaye cikin yanayi mai nuni da tsantsar tashin hankali. Ta yi saurin sauya fuska haɗe da ɗaura damuwa akan fuskarta. Ta isa ga Momin jiki a sanyaye, ta zauna a gefenta tana ɓalle bakin robar ruwan da ta siyo. Ta miƙa Momi a hankali tana faɗin, "Momi, ga ruwa ki sha." Sai Momi ta girgiza kai tana zubar da hawaye. Ba zan iya ba. Anisa, ba zan iya ba. Ba zan iya saka komai a cikina ba ba tare da sanin halin da Haidar da Ummul ke ciki ba. Anisa ta maido da hannunta baya cikin sanyin jiki.
Ta ɗora hannunta ɗaya akan na Momi tana ƙaƙalo hawaye. Momi, na san kina da jajircewa. Hasali ma ke ce mace jaruma da na taɓa sani, kuma ke ce madubi na. Amma ko masu jajircewa ma wasu sa'in sukan ji ba su da wani ƙarfi, saboda mu duka ‘yan adam ne. Anisa ta sa hannu ta share hawayen da suka zubo mata, sai ka rantse har cikin zuciyarta abin da take faɗi haka ne. Ta ci gaba. Ta da hankali da damuwa dole ne, amma abin da suka fi buƙata a halin yanzu shine addu'a. Addu'o'inmu suke buƙata fiye da komai Momi, musamman ma naki, saboda ke ce uwa. Momi, ki yi ma Haidar addu'a, insha Allahu za su samu lafiya daga shi har Ummul. Kin ji? Hawaye yana gangaro Momi sai ta rungume Anisa, kuka na kuma zuwar mata. Anisa ta yi murmushin cin nasara da gefen baki. A fili kuwa faɗi take, "I'm here for you, Mommy, I'm here." A haka Anisa ta ci gaba da ƙarfafa Momi gwiwa har kawo zuwan fitowar dakta daga hanyar da zai sada ka da ER. Yana tafe yana zame safar hannunsa. Da sauri Momi ta miƙe, Anisa biye da ita suka nufi likitan. Dadi wanda shi ma ya ga fitowar likitan zai nufe su kenan, ya ga Momi ta riga shi, sai ya ja ya dakata ya tsaya daga bayansu. Dakta, ya ɗana da matarsa, za mu iya ganin su? Zan iya ganin ɗana yanzu? Da Allah ka sanar da mu. Ta ƙarashe cikin matsanancin kiɗima. Dakta ya ɗan girgiza kai yana duba yadda ta rikice sosai. Ga mutum mai shekaru da ya ɗan soma ja, it's not good for their health. Karab likitan ya haɗa ido da Momi da ke gefe. A hankali Dadi ya girgiza masa kai haɗi da masa alama da ido, alamun kar ya faɗi wani abin da zai ƙara tayar mata da hankali. Dakta ya ɗan murmusa ce, "Kar ki samu damuwa Hajiya. Na miki alƙawarin ɗanki har ma da matarsa suna samun kyakkyawar kulawa. Kuma abin farin cikin shine matarsa ta riga shi farkawa, tana ɗakin hutu. Shi ma muna da yaƙina ‘yan awoyi kaɗan za mu tura shi ɗakin hutu cikin yarda Allah. Babu wani abu na damuwa, kin ji ko?" Dan sassauci ne ya nuna a fuskar Momi, ta soma jinjina kai. Dakta, da gaske yarana za su samu lafiya? Ta dubi Anisa da ke saka mata murmushin nuna jin daɗi. Za su samu lafiya insha Allah. Ta jiyo ta dubi likitan da ke nan tsaye gabansu. Za mu iya ganin Ummul? Dakta ya jinjina mata kai a hankali. Ƙwarai za ku iya. Ku biyo wannan hanyar. Ya ƙarashe yana nuna mata hanya. Momi ta shige, Anisa na biye da ita. Bayan sun shige, dakta da Dadi suka keɓe a ofishin likita. Dakta ya dubi Dadi ya ce, "Magana ta gaskiya, na kasa sanar da iyalinka halin da ɗanku yake ciki." Dadi ya zuba masa ido, sai kuma ya girgiza kai kaɗan. Gaya min yanayin nasa, dakta. Dakta ya jinjina kai. Ya rasa jini sosai. Amma za mu iya cewa he's responding well. Mun bar shi a ICU. Amma sai ya ɗan shiru yana duban Dadi kafin ya girgiza kai kaɗan. Ya ci gaba, komai zai iya faruwa. Because the first 24 hours is critical. Mai fatan Allah ya tada shi kafin nan. Otherwise, we don't know what might happen. Ya ƙara shi yana duban Dadi haɗe da girgiza kai alamun hope ɗin kaɗan ne. Dadi ya yi shiru cikin tsananin sanyin jiki kamar wanda ya nisa cikin duniyar tunani. Muryar dakta ya juyo yana faɗin, "Muna buƙatar jinin da za a ƙara masa cikin gaggawa." Dadi ya dubi likitan jiki a mace sai ya jinjina kai. Kai aikin ka, dakta. Likita ya girgiza kai kaɗan. To ai matsalar shine ba mu da jinin irin nasa a nan. Mun samu shortage na irin jinin saboda yadda ake yawan buƙatarsa. Ba don muna buƙata cikin gaggawa ba, da za mu iya jira tunda jini dai ba wahala samu yake ba. A halin da ake ciki, any delay zai iya janyo masa matsala. Dadi ya fusar da huci kaɗan, don shi dai Haidar ɗansa ne, amma bai taɓa sanin lafiyarsa ko rashin lafiyarsa ba, balle wani blood type ɗinsa. Ya ɗan girgiza kai yana faɗin, "Dakta, menene blood type ɗin nasa?" Dakta ya sanar da Dadi blood group ɗin Haidar. Dadi ya yi shiru kamar mai tunani. Dakta zai kuma magana, Dadi ya dube shi haɗi da katse cikin sauri. Jini na irin nashi ne. Ina fata ku iya ɗiban nawa. Da haka dakta ya ce wa Dadi su ƙarasa lab a yi ‘yan aune-aune. A can ɗakin da Ummul take kuwa, shigowar Momi ya daidai da buɗewar idanta. Ta soma ƙoƙarin ware idanunta da suka mata nauyi. Tsaf ta sauke su akan Momi da ke ƙarasowa gaban gadon nata. Momi, Ummul ta furta cikin murya irin ta marasa lafiya. Momi ta sakar mata murmushi, ta ƙaraso tana dafa kanta. ‘Yata, alhamdulillah kin farka. Ya ƙarfin jikin naki? Me kike ji yanzu? Ummul ta dubi Momi tana ƙoƙarin tuno abin da ya faru. Take ta tuno sanda Haidar ya ce birkin motarsa baya aiki. Ta tuna ya yi ƙoƙarin ya tsaye da motar, amma abin bai yiwu ba. Ta tuna sanda motar ta bar kan kwalta, Haidar ya mata rumfa da jikinsa cikin ƙoƙarin ganin ya tare ta wani abu bai faru da ita ba. Ta tuna jini da ta hango ya wanke fuskar Haidar da ya bar kan sit ɗinsa ya mata rumfa cikin ƙoƙarin kare ta. Ga idanunsa a limshe kamar baya numfashi.
Tunda ta ga Haidar a wannan yanayin, bata kuma sanin ina kanta yake ba, sai farfadowa da ta yi ta ganta a gadon asibiti. Ta soma girgiza kai, hawa yana gangaro mata.
Momi, Haidar, ina Haidar yake? Da Allah ku faɗa min ya samu sauƙi.
Ta soma ƙoƙarin miƙewa tana faɗin,
Dan Allah ku kai ni wajen shi. Dan Allah ina so na ga Haidar, dan Allah Momi.
Saurin riƙe ta Momi ta ita ma ɗin hawaye take. Bata bari Ummul ɗin ta bar kan gadon ba take faɗin, Haidar yana can, likitoci na kula da shi Ummul. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ke ma ba ƙoshin lafiya ne da ke ba. Look, duba ki gani, bandeji ne a goshinki da hannunki. Cikin zuba hawaye ta katse Momi da faɗin,
A'a Momi, ban jin ciwon komai. Ni kawai ina son ganin sa ne don Allah.
Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya irin ta mai kuka. Anisa da ke gefe ta juya ido cike da takaicin Ummul. A cikin zuciyarta take faɗin, ji wani iya yin banza. Sai wani neman ganin Haidar take bata ta kanta. Yaushe ma suka san juna ita da Haidar ɗin? Makirar banza. Ta kuma juya ido ganin Momi ta rungume Ummul da ke kuka sosai cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Duk da Momi ma hawa yake zubo mata.
To Anisa, ya zaki yi? Allah ya riga ya haɗa. Ai an ce matan mutum kabarinsa. Kuma a yadda muka ji a tarihi dai, an ce tun kafin a halarci kowane namiji aka halitta masa matarsa. Kin ga sanin juna ma ai duk bai taso ba. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum.